Mutane da yawa ba su san mahimmancin lokaci ba. Alhaƙiƙa TV Afirka, tasha ta musamman wanda take kawo muku shirye-shirye masu amfanarwa.
Mutane da yawa ba su san mahimmancin lokaci ba. Ga misali ga masu wasan tsere, za ka ga kowannensu nasara yake so ya ci. Amma dole ya jajirce, ya san me zai yi cikin mintunan da aka bashi. Dole ya yi ƙoƙari ya kammala duk zagayen a cikin mintocin da yake da su. In ba haka ba, komin ƙoƙarinsa a banza ne, ma'ana ya riga ya saki hanyar nasararsa. A addini ma lokaci yana da mahimmanci. Za ka ji malamai suna cewa kowa ya san me zai yi a lokacin da Allah ya bashi. Me kake so ka zama nan gaba? Ɗan kasuwa ko sana'ar hannu ko aikin gwamnati? Shekara nawa kake so ka zama abin da kake zaton za ka zama nan gaba? Shin waɗannan shekaru sun ishe ka ka zama abin da kake gurin ka zama a rayuwa? In kana yaron wani, kana so ka ci gashin kanka kafin ka bar inda kake. In ka bar wannan guri, jama'a za su biyo ka duk inda kake saboda jin daɗin aikinka ko kasuwancinka. To in ba haka ba ne, ka sake lissafi, ka ƙiyasta lokacin da za ka yi kafin ka bar wannan guri. Sai in asali dama yanayin sana'ar a ƙiyasce lokacinta yake, ko kuma sai mai gidanka ya sallame ka da kansa. Duk da haka, kana da damar da za ka ɗiba wa kanka shekaru da kake buƙatar kafin ka zama wani abu a rayuwa. Yanda wasu masu buƙatar aiki irin naka dole sai sun neme ka. Mutumin da nasara ke gabansa, zancen hutu kowane lokaci ba nasa ba ne. Ya zamanto lokacin hutawa shi ma yana cikin tsarin da ya ɗiba wa kansa. Ya zama lokacin aiki daban, lokacin hutawa daban. Haka kuma lokacin zumunta, ziyara ce, kula abokai ne, da ma sauke nauyin iyalanka. Ya zama kana da tsari a kai, domin zomo baya kamuwa daga zaune. In dai ba za ka shigar da lokacin hutu cikin aikinka ba, to bai dace ba hutu ya shiga lokacin aikinka ba. Tsari yana da amfani musamman ga wanda ya tsara lokacinsa. Zai ji daɗin rayuwarsa saboda irin tsarin da ya yi wa kansa. Kasuwanci ne ko aikin ofis, masana'anta ce ko ma'aikata ko sana'ar hannu. Duk sana'a
Duk sana'a tana buƙatar lokaci. In kana koyon aiki, ka cire ƙyashi da ƙiuya, ka yi haƙuri banda.